Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran mu, ina muku lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da malaminmu Malam Yusuf Manzo, wanda yake mana bayanai filla filla, sanka sanka game da tarihin Annabi Ishaq alaihi salatu wa atammu taslim. Allah maɗaukin sarki ya ma Annabi Ibrahim bishara da Annabi Ishaq da cewa wa basharnahu bi Ishaq nabiyyin min salihin. Allah ya ce muka yi mishi bishara da Ishaq, annabin Allah kuma mutumin kirki. Wannan yasa muka yi malam tambaya, yaya za in zama mutumin kirki? Gabanin malam ya ba da wannan amsa, ya yi dogon shimfiɗa mai albarka, ya kawo annabawan Allah da manzannin Allah wanda Allah ya musu shaidan cewa su salihai ne, kuma ya kawo addu'o'insu gurare daban-daban inda suke roƙon Allah, Allah ya sa su zama mutanen kirki. Malam zai yi bayani game da hanyoyin da ake zama mutumin kirki, sai muka je hutun lokaci, rabin lokaci muka dawo. Don haka kai tsaye algafata malam, na san masu kallon mu sun kosa su ji hanyoyin da ake bi mutum ya zama mutumin kirki. Gare ka akarmakallah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, wato ayoyi da dama a Ƙur'ani sun yi bayani filla-filla dangane da ya mutum zai kasance wato nagari.
Na'am. Na'am.
Yawanci Sheikh Shu'aib, abin da ya danganci wato halaye, akhlaq, ma'ana kyawawan halaye da sauransu, yana da kyau mu sani cewa ba abu ba ne wanda za mutum, ma'ana ba magana ba ne a harshe, ba iddiyayi ba ne, dole a aiki ne.
Akarmakallah. Ba iddiya'i ba ne. Dan ina ta cewa ni na kirki ne, ni na kirki.
Da ce misali kai nagari ne ko kuma wani abu, duk wannan ba shi ba ne. Aikinka shi zai tabbatar wa mutane cewa kai nagari ne ko kuma ba nagari ba ne.
Ya Allah ka samu zama mutanen kirki.
Shi yasa Ƙur'ani wato bai bar abin cikin duhu ba.
Na'am.
Ya yi wa wato mutane filla-filla cewa ga fa hanyoyin da mutum zai iya bi ya zamo nagari.
Na'am.
Daga ciki wato akwai kyautata dangantaka tsakanin mutum, wato mutum ya kyautata dangantaka tsakaninsa da mahaliccinsa.
Allahu Akbar.
Kyautata dangantakan nan kuma musamman abin da ya shafi ayyuka na sirri.
Na'am.
Ayyuka na sirri, ba ayyuka na ɓoye ba.
Ba na bayyana ba.
Ba na bayyane ba. Za ka iya yin, ba na bayyane ba. Za ka iya yin aiki a bayyane, amma aikin da ya fi soyuwa a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala babu kama wanda yake na ɓoye, wanda daga kai sai mahaliccinka.
To kaman me kenan misali?
Ababe da yawa.
Na'am.
Hatta a sadaka, in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum.
Na'am. Fa huwa khair. Allahu Akbar.
Ana in lokacin da za ku yi sadaka, za ku iya yin shi a fili kowa ya gani. A ce gashi nan aran ma malam wani yana sadaka ko Alhaji wani yana fidda zakka. Allah ya ce wa in tukhfuha, amma in kuka ɓoye wannan sadakar a ɓoye ma'ana, wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum.
Allahu Akbar.
Wannan shi yafi muku alheri.
Allahu Akbar.
Shi yasa yana daga ciki, idan muka duba za mu ga yana daga cikin sifofin hanyoyin da mutum zai iya bi ya zama nagari shine qiyamul laili.
Sallar dare.
Sallar dare. Kaga aiki ne na sirri ai.
Na'am. A ƙwarai ko mutane na bacci.
Ƙwarai kuwa mutane suna bacci, za ka tashi ka yi alwala, ka yi nafilfilinka, wato ka yi addu'o'inka. In karatun Alƙur'ani ne ka yi abin da dai ya sawaka.
Na'am. Na'am.
To abu na farko. Abu na biyu, wato umarni da kyakkyawa
Aiki.
da hani da mummuna.
Na'am.
Kaga wancan na farko alaƙa ne tsakaninka da mahaliccinka, sallan dare.
Ƙwarar gaske.
Wannan kuma alaƙa ne tsakaninka da sauran mutanen da kuke rayuwa, tunda su ma suna da haƙƙi.
Mutane. Na'am. Na'am.
In ka ga mutum yana abu ba daidai ba a abokananka ko a iyalanka ko kuma a mutanen unguwa,
Na'am.
ko ma mutumin nan ka fi shi ko ya fi ka, namiji ne ko mace ne, za ka iya yi masa wato ka faɗakar da shi ko ta hanyar waya ko ta hanyar rubutu ko wani abu.
Nasiha. Na'am. Allahu Akbar.
Amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar yana daga cikin hanyoyin da mutum zai sa ya zama mutum nagari, ma'ana mutum ya zama salihi.
Allah. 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 Allahu Akbar.
Kuma yana da kyau mutum idan za ka yi umarni da kyakkyawa, Sheikh Shu'aib, in sai yiwu ya zamo ka kira mutumin gefe daga kai sai shi, ba wanda zai sani, na ku kai ne na, wato ku tsakanin ku ku biyu, aka ce wani na abu kaza kaza da na ga kana yi Ba daidai ba ne fa, saboda dalili kaza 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 ne.
Akramakallah. A sirri. Allahu Akbar. Allah. Ba sai ka tozarta shi a cikin jama'a ba.
Ba sai ka tozarta shi a cikin jama'a ba.
Allahu
Shi yasa Shafi'i yake cewa ta'ammadni bi nushika fi infiradi wa jannibni nasihata fil jama'a.
Allahu akbar.
Fa in khalaftani wa asaita amri fala tajza idza lam tu'ta ta'a.
Allahu akbar.
Te yake cewa ta'ammadni bi nushika fi infiradi, in kana so kaman nasiha, kaman umarni da kyakkyawa, to ka bari sai na kaɗaita da kai.
Na'am. Na'am. Daga ni sai kai.
Shi da kansa baka duba Imam Shafi, saboda ai jizga mutane, jizga mutum ba daɗi ai.
Gaskiya ne.
Ta'ammadni bi nafsika fi infiradi wa jannibni nasihata fil jama'a ya ce.
Allahu akbar.
In ka tashi min nasiha, kada ka riƙa min nasiha cikin jama'a.
Allahu akbar.
Saboda wannan bai zama nasiha ba, wannan Yauwa, tozarci ne.
Gaskiya ne. Tozarci ne.
Musulunci kuma bai yarda da cin fuska ba.
Gaskiya ne.
Kuma waye ne wanda kuka saba da shi, za ka iya kira shi, wani na abu kaza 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 ɗin nan.
Gaskiya ne.
Wannan ya fi ikhlasi ma.
Gaskiya ne akramakallah.
To shine al'amru bil ma'ruf da yana da dawabit wanda malaman abin nan da'awa da malaman musulunci suka yi bayani akai. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Abu na gaba shine wato rige-rige wurin aikin alheri.
Wato malam, wannan duk kana gaya min hanyoyin da zan bi ne in zan mutumin kirki.
Mutum zai zama salihi. Kwarai. Kuma da nassin Alqur'ani.
To.
Rige-rige cikin aikin alheri.
Duk inda wani aiki alkhairi ya zo.
To a same ka a gaba-gaba. Abu na biyu shine wato amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, da kuma lokacin da zai ya kiyaye hanyoyin da zai bi da irin hikima da ake buƙata da sauransu.
Na'am. Na'am.
Abu na uku, wato rige-rige cikin ayyuka na alheri.
Yawwa, to nan ka tsaya.
Anan na tsaya. To wayannan dukka abun nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su ne a cikin ayar da take cewa Bismillahir rahmanir rahim laisu sawa'a min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun.
Na'am.
Sifa na farko.
Allah. Na ɗaya kenan.
Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Abin da yasa ban sa wannan ba saboda dukkanin musulmai sun yi tarayya akai.
Duk musulmai ne mu. Imani da Allah ran tashin kiyama.
Yawwa, da tashin alkiyama. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar
Allahu akbar.
wa yusari'una fil khairat.
Allahu akbar.
Allah me ya ce a ƙarshen aya?
Wa ula'ika minas salihin.
Wa ula'ika minas salihin.
Allahu akbar.
Ma'ana an samu shaida daga Allah cewa duk mutumin da yake da irin wayannan halaye da wayannan ɗabi'u, kawai kai tsaye shi salihi ne.
Allah ka samu a cikin su.
Amin ya rabbi.
Na'am.
Kenan duk me mafhumul mukhalafa? Duk mutumin da bai sifantu da wayannan ba zai zama minas salihin ba.
Ba zai zama. Allahu akbar.
Ai muqami ne wanda ake samu daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba za a same shi cikin sauƙi ba, dole sai da wahala, dole sai mujahadatun nafsu, yaƙar zuciya.
Gaskiya. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Sannan kuma har yanzu yana daga cikin sifofi da wato hanyoyi da mutum zai iya zama salihi, sadaka.
Na'am. Sadaka.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Yawanci mutane na ga ba su ba sadaka muhimmanci ba.
Gaskiya.
Ayoyin Alkur'ani da dama suna bayani akan muhimmancin sadaka. Farko farko ma alif lam mim zalika kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Allahu akbar.
Malaman tafsiri sun ce masu suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su. Sun ce a nan wato sun yi magana guda biyu. Abu na farko sun ce sadaka na wajibi ake, ma'ana zakka ake nufi.
Na'am. Na'am.
Wasu suka ce a'a, sadaka na wato nafila wanda mutum zai yi.
Na yau da kullum.
Wasu ce a'a, ai lama ne ayar ta ce ta haɗa duka biyu, kuma hakan shine sahih.
Na'am. Ta haɗa duka biyu. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ma'ana wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ka duba ayoyi. Allah yana cewa masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habba anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba.
Allahu akbar.
Misalin mutanen da suke ciyarwa domin Allah kamar misali ƙwayar gero ne ko na masara ka shuka guda ɗaya, kuma wannan ƙwayar ya fitar da zangarniya guda bakwai, anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba.
Na'am. Allah. Allahu akbar.
Kowanne zangarniya yana ɗauke da ƙwaya guda nawa?
Guda 100.
Ƙwaya guda 100. Allah ya ce bai tsaya a nan ba, ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha.
Allahu akbar.
Hakan ma Allah zai yana ninka ma'ana fiye da hakan ma ga wanda ya so.
Allah.
Amma ga yanayin sadaka yanda yake, sai dai yana daga cikin akwai sharaɗi na sadaka, kada ya zama akwai gori a ciki, kuma kada ya zama cutarwa.
Na'am. Na'am.
La tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana in za ku yi sadaka, shi yasa Allah yake so ku yi shi cikin sirri ma.
Allahu akbar.
Amma ko da za ku yi shi a bayyanan, Ku kiyaye kada ku yi abin da za ku ɓata wannan sadakan. Almannu, ce ba na maka abu kaza ba.
Gori.
Eh, gori. Wato dama an kai da kai abinka dan Allah.
To baka da buƙatar ai.
A cikin abin nan suratul insan ana cewa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum To shi godiyan ma baya buƙata.
jaza'an wala shukur. Ballantana ya zo yana maka gori ko wani abu.
Ballo yana batun ba gori ba ake magana.
Godiyar ma na gode ba na so.
Na gode maka wane ka mun kyautan abu kaza, ka mun abu kaza, ka siya mun gida, ka siya mun mota, baya bukatan wannan. Ina ga ɗazun nan ma abin nan limamin Eh, ina ga surar ma da ya karanta kuma kenan ma a cikin sallar
Masallacin juma'a inda muka yi sallar juma'a ba. Ya yi wa'azi. Ya yi wa'azi akan sadaka, sannan kuma ya zo surar da ya karanta.
surar ma da ya karanta Eh, sosai. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi, ya ce ni da mu da muka ciyar da ku saboda neman yardan Allah.
Ƙwaran gaske. Allah.
La nuridu minkum jaza'an.
Allah.
Ba ma bukatan a ce kun sakan ya mun, ma'ana muna mu jira kun ba sakan ya mana akan abin da muka mana muka muku, wala shukuran.
Allahu akbar.
Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Abin da yasa muka yi sadakan kenan fa.
Allahu
Shi yasa abin da zai gaskata maka cewa yana daga cikin hanyoyin da mutum zai bi idan ya yi sadaka, ya lazimci sadaka, zai zama salihi, shine ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa abin nan wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin.
Mutum Na'am. Allahu akbar.
Allah ya ce anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, ba dukkanin dukiyanku ba, min ba'dhi ma razaqnakum, wani sashi daga abin da muka ciyar da muka arzuta ku da shi.
Na'am. Muka ba ku.
Ma'ana arzikin ma Allah ya ce razaqnakum, ya nasabta arzikin ga shi kansa. Mu muka yi arzuta ka, ba dabaran ka ba ko wayon ka ba.
Allahu akbar.
To saboda haka mun nema daga gare ka cewa ka ciyar daga arzikin da muka maka.
Na'am.
Wannan arziki zai iya zama arziki ne na ilimi, ka ciyar.
Gaskiya. In Allah ya baka ilimi ka karanta.
Zai iya zama aiwa arziki ne na hikima.
Allahu akbar.
Wani mutum zaka ga ba ilimi ne da shi ba, amma gogewa a rayuwa zai sa in yi to ka ciyar.
Akwai hikima. Gaskiya ne
An fi kuma mimma razaqnakum. Kuma wanne iri ne ma'ana?
Wato sadaka nan ba wai sai ta kuɗi ba.
Ko ma har ilimi ma.
Har sana'a.
Yana da zakka. Ko ma wanne ne.
Allahu akbar.
Allah yake cewa an fi kuma mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku. Min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun gabanin ɗayan ku mutuwa bai zo masa ba.
Allah.
Ma'ana mutuwa ba ta zo ta same shi ba.
Allahu akbar.
Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. A wannan lokaci tun kafin ya ce rabbi Allah laula akhartani ila ajalin qarib, da ma ka jinkirta min, ma'ana bayan mutuwa ta zo ta same shi, ta riske shi. Ya ce ya Ubangiji, da ma ka dan bani ko da wuni ɗaya ne.
Na'am.
Ko da wuni ɗaya ne. Fa asaddaka wa akun minas salihin.
La ilaha.
Fa asaddaka, domin na yi sadaka.
Allahu akbar.
Ka duba muhimmancin sadaka, Sheikh Shu'aib.
Allahu akbar.
Ma'ana mutum ne fa mutuwa ta same shi, baya tunanin duk ayyukan alheri nawa ne.
Da yawa.
Akwai sallah, akwai azumi, akwai Amma shi ba abin da yake da amfani a wannan lokacin.
Akwai karatun Qur'ani.
Ma'ana Dukkaninsu suna da amfani, amma kam ba abin da ya zo in ba sadaka ba saboda muhimmancinsa.
Kamar yin sadaka. Ya zo mishi a ransa. La ilaha Allah ilaha. Wato so ita sadaka muta'addiya ce.
Ƙwarai.
Amfaninta kai ka mora kuma wani ya mora.
Fa asaddaka, kuma ƙarshe ta wa akun minas salihin.
Allahu akbar.
Saboda ko zan zama daga cikin mutanen kirki.
Mutanen kirki. Allahu akbar.
Saboda haka sadaka kuma ba a raina ta.
Na'am.
Ƙwarai kuwa, ba a raina. Albashi ne kake ɗaukawa bai wuce 20,000 ba, 30,000. Kai ma akwai yadda za ka yi kai wannan, ka ɗauko dubunka 30 ko 20 ɗin ka ware ko ₦200 ne. Ma'ana
Mala akwai masu albashin 7,000, 5,000.
Kowanne ne ai Allah subhanahu wa ta'ala umarni yayi, kuma ana so ne ka zama bawa na gari. Saboda haka kai abin da kake gani ba wani abu ba ne, ba mamaki ya zama a wurin Allah abu ne mai girma.
Gurin gaskiya ne.
Barto haka musulmi ya kamata ya kasance a kowane lokaci.
Allah. Allah.
Wani lokacin za ka gani mutum yana cikin damuwa, kai ba ka yadda za ka yi ka taimaka masa, amma kana da hanyar da za ka bi ta wani a anguwarku wanda ka san mutum ne mai taimako, za ka iya yi masa hanya,
Na'am. Na'am. Kai mishi magana ya taimaka mai.
ya yi masa magana. Yana daga cikin hanyoyin da abubuwan da ya wato musulunci yake buƙatar musulmi su sifantu da shi.
Na'am.
Ka saya daga cikin wannan abu yana daga cikin abubuwan da yake taimakawa mutum ya zamo mai ikhlasi, mutum ya zamo mai tausayi, mutum ya zamo ba hasada a tattare da shi.
Na'am.
Wannan yana daga cikin ma'ana taimakekeniya.
Allahu akbar.
Mutum ne yana buƙatar taimako, kai baka da hanyar yi, amma ka san yadda za a yi ka taimaka masa, ka taimaka masa ta kowane hanya ne.
Allah. Allah.
Har yanzu Sheikh Shu'aib, idan muka koma batun sadaka, aya ta biyu ta yi magana cewa sadaka yana daga cikin dalilin da zai sa mutum ya zama salihi.
Akramakallah. Na'am. Na'am.
Allah yana faɗa cikin suratul Tauba: wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin.
Na'am. Allahu akbar.
A minhum, daga cikinsu, man ahada Allah, akwai wanda zai yi wa Allah alkawari cewa Allah na maka alkawari, la in atana min fadlihi, idan ka ban arziki, ma'ana yana talaka lokaci, lanasaddaqanna, zan yi sadaka da wannan arziki da ka bani, wa lanakunanna minas salihin,
Mm. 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 Allahu akbar. Mm. Allahu Allahu akbar.
kuma tabbas sai na zamo daga cikin bayanka salihai.
Allah.
Kaga alaka tsakanin sadaka da kaga haka zaka ga duk ayoyi, wayannan ayoyi guda biyu duk suna nuna haka.
Da zama na kirki. Gaskiya ne. Haka ne.
Yana daga cikin kuma hanyoyin da mutum zai zama wato salihi shine sauƙaƙawa mutane al'amuransu.
Na'am.
Ƙwarai, ka zama mai ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ma yakunu arrifqu ma la ma yakunu rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana.
Ma nuzi'a. Allahu akbar.
Ma'ana duk inda rifq yake, ma'ana sauƙi yake, to alheri yana tare da wannan wuri.
Mm. Allahu akbar.
Shi yasa idan muka duba ayar da Allah subhanahu wa ta'ala muka karanta a baya na wannan bawan Allah nan shi da Musa, Sayyidina Musa alayhi salam, bayan ya ce ya bashi zaɓi, fa in atmamta ashran fa min indik, sai ce wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni ya insha Allahu minas salihin.
Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana bana so na takura maka,
Mm.
da sannu kuma Allah da zaka same ni daga cikin salihai. Kaga kenan duk mutum mai uzurawa mutum
Alama ce ba salihi ba.
alama ce cewa ba salihi ba.
Mm.
Wannan uzurawan kuma ko a ɓangaren aiki ne, ko a ɓangaren karantarwa ne, ko a siya,
Ko malamin makaranta wajen jarabawa da maka.
ko a ina, ko a wanne ɓangare ne, kar ka uzurawa mutum, ma'ana ka takura masa ya zama ka hana shi numfasawa.
Mm. Allahu Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala yake da kansa yake cewa yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra.
Wala yuridu bikum.
Shi da kansa da ya halicce mu yake cewa yuridu Allahu bikum al-yusra, sauƙi yake nema mana, baya so mu shiga cikin kunci.
Allahu Allahu Allahu
Kai kuma da wanne dalili zaka zo ka sa bayin Allah cikin kunci?
Allahu. Wato malam, wannan kana magana akan shugabanni kenan, kasa tsananta wa mutane, ko bai abin bai takaito akan shugabanni ba?
Akan koma waye,
Hanni yanzu a cikin gidana?
koma kai akramakallahu, ko ni a cikin gidana,
To malami mai karantarwa fa?
duka za su shiga cikin wannan karkashi.
To ɗan kasuwa fa mai siye ya sayarwa?
Duka ai akwai, in gyaran kake so akwai hanyoyi wanda mutum zai bi, ko da mutum ne ya yi maka laifi ko ma ya ne, ma'ana a garin ka uzura masa sai ka fusatar da shi ya je ya yi abin da zai saɓi Allah.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To kai me ribar ka? Kai shin kana so ne gyaruwansa kake nema lokacin da kake uzura masa, ko kuma wato lalacewansa?
Ko ɓarcin a gyaruwa kake so yi?
Tun da gyaruwansa kake nema bai kamata ka uzura masa ba. Akwai hanyoyin da za ka bi ta lumana wanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da shi sai kaga kuma ya shiryu.
Allahu. Mm. Allahu.
In ya gagara tukuna ya zama ba mafita, sai a ɗau kuma mataki na gaba, a zo mataki gaba a ga kuma menene ya dace.
Mm. Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace. Har yanzu Sheikh Shu'aibu, daga cikin abin ayoyi da suke nuna cewa wato hanyoyi da mutum zai iya zama mutum nagari shine wato kyakkyawan aiki, kowanne iri ne.
Karmakallah. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kuma an bar shi a buɗe, kowanne iri ne.
Alal itlaq, na'am.
Bayan imani kenan, dama sharaɗi ne na karɓan aiki ai ko imani sharaɗi ne na karɓan aiki.
Ya mutum ya zama yana da imani ƙwarar gaske.
Shi Allah yana cewa wallazina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fi salihin.
Mm. Lanudkhilannahum fi salihin. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda suka yarda da mu kuma suka yi kyawawan ayyuka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na rantse da zatina.
Mm.
Da mun karanta cewa lam din waqi'a fi jawabi qasam mahzuf taqdirin sa shine wallahi lanudkhilannahum fi salihin.
Allahu akbar. Mm. Mm. Fi salihin. Allahu akbar.
Na rantse da zatina, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wayanda suka yarda da ni, wayanda suka yi imani da ni, wanda suke tsoro na, wa amilus salihati, kuma suka raka kyawawan ayyuka.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Kowanne iri ne kyakkyawan aiki ma'ana duk abubuwa da yawa mun.
Azumi, zakka, sadaka, haƙuri.
Shi yasa dangin kyawawan aiki suna da yawa. Shi yasa a Qur'ani kawai amilu salihat yake cewa, ma'ana bai ce mana ba babu hasari.
Saboda ba za a iya hasarinsu ba a ce a takaita guda kaza.
Shi yasa kawai ya bar shi amilu salihat, bai ce mana abu kaza, abu kaza, abu kaza ba ne.
Allahu akbar. Mm.
Duk abin da wato za ka yi wa ɗan adam ya ji daɗi, in dai bai saba wa Allah ba, wannan abin yana daga cikin amalu salih.
Allahu akbar.
Ka yi wa ɗan uwanka murmushi lokacin da kuka haɗu, amal salih ne, saboda za ka sa farin ciki a zuciyarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Likita a fagen likitancinsa, mara lafiya yana kwance, sai ya amalu salih.
Allahu akbar.
Lokacin da mara lafiya ya fusata ko wani abu, wannan kaza kaza, hanyoyin da za bi amalu salih.
Allahu akbar. Mala Allah ya saka da alkhairi.
Hakanan lauya, hakanan wato malami a makaranta, haka ko ma waye zai yi amalu salih.
Kowa ma.
A karaminsa shine dai wanda ba zai kallafa maka wani abu ba, shine murmushi dai ka saki fuskanka.
Gaskiya. Shi ma amalu salih ne.
Amalu salih ne.
To mala Allah ya saka da alkhairi. Ka koro bayanai masu matuƙar muhimmanci akan hanyoyin da mutum zai zama ya zama mutumin kirki. To har ila yau dai lokaci ya kare mana halin. Kaga mako 2 kenan. Wato ba mu ƙarshe wato game da bayani game da hanyoyin da za a zama mutumin kirki ba. To hakan dai za mu ƙara haƙuri kuma mu ƙara ba masu kallon mu haƙuri. In Allah ya sa muna sauran numfashi za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ni kaina da masu kallon mu, malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma wannan shiri da kai mana akan hanyoyin da za a zama mutumin kirki, to muna roƙon Allah ya sa mu zama mutanen kirki mu da kai baki ɗaya.
Amin ya rabb. Amin da al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka da taken Daga Hasken Annabta, inda muka tattauna da malamin mu Malam Yusuf Manzo game da tarihin Annabi Ishaq alaihi salatu wa atammu taslim. Sai wani ɗan tambihi nake so in yi. So da yawa malam yakan yi karatun Alkur'ani da wata ruwaya wadda take ba a saba da jinta ba, ruwaya Hafsu. A sani na malam ya haddace Alkur'ani ne da ruwayar ainihin Qalun, kuma hafizi ne, masanin Alkur'ani ne, yana da digiri akan Alkur'ani mai girma da kuma ainihin kira'o'in shi, kuma yanzu haka yana yin masters akan wannan Qur'ani da kira'o'in shi bayan masters da yake da shi na tarbiyya. Da haka idan an ji wata aya ya ambace ta bayan da aka saba ba, to masana za su ba da shaidan cewa ba kuskure ya yi ba, wani kira'a ce ko kuma wata ruwaya ya yi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka malam da alkhairi. A madadin ni kaina Shu'aibu Salihu Zaria da kuma bakon namu Malam Yusuf Manzo, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Sai mako na gaba idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.